Fa Hassan Makeup ya fito ya ba Khadija Mai Bakin Kiss haƙuri. Wani ya yi kuka saboda budurwarsa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, ya fito ya ba Khadija Mai Bakin Kiss haƙuri, inda muka ga wani faifan bidiyo ya ɗora a shafinsa na TikTok inda yake cewa faɗa ya ƙare. Sannan yake cewa musamman ma zagin iyaye babu kyau, shi dai yanzu ya faɗa ya ƙare. Sannan za ku ji cewa wani ya yi kuka akan budurwarsa inda ta ci amanarsa, inda duk lokacin da ya kira ta sai ya mata miss call ya kai 30 ko kuma 40 sai ta ƙi ɗauka, inda yake cewa shi bai san me ya mata ba, ba laifin fari babu laifin baƙi. Inda soyayyarsu ta kai ta kawo ma har baban yarinyar ya sani. Kwatsam sai rana ɗaya kawai ta ga ɗan gidan mai kuɗi. Ai kuwa sai ta ce ita wannan ɗan gidan mai kuɗi take so, ba ta son tsohon saurayinta. Har ta kai ta kawo mai masa tambayar da yana ba shi haƙuri. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Me ake da faɗan? Tun da ni ce zan bata haƙurin, haƙurin zan bata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen cikin fatan kuna lahiya. Khadija Mai Bakin Kiss, dan Allah dan annabi ki haƙuri. Dan Allah dan annabi ki haƙuri. Shi an ce zagi biyar daɗi, balantana zagin uwa mahaiya dai gaskiya dai akwai ciwo gaskiya an aka zagi uwaye bir da ma mu yan Nijar da kika tashi ma duka yan Nijar kika zagi uwayen mu dukan mutu wani duka wannan ba wani abu ba ne ba, tunda ke kika zaga kuma ke kika sani wasu sun yaye miki wasu ba yaye miki ba zai tunda kin gani duk waɗanda muke riba ta wata wane jama'u. Karje bakin ki, dan Allah dan annabi ki haƙuri, ki haƙuri.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani saurayi ya yi kuka akan budurwarsa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango shi yana kuka, inda Tubeless Media Concept suka ɗora. Da yake kuka yake cewa bai yi wa budurwar komai ba, bai mata laifin fari ba balantana na baƙi, kuma yana kawo mata ice cream, chocolate, pizza da dai sauransu. Sannan har ta kai ta kawo babanta ma ya sani suna soyayya, amma kwatsam rana ɗaya wani ya zo ya masa gora, wani ɗan masu kuɗi. Ita aka zo aka tambaye ta, har ta zo ta ce tana son shi, amma kuma yanzu ta zo ta ce ba ta son shi. Masu sauraron mu, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.
Gaskiya na kasance mutum ne mai faranta mace rai.
Na'am.
So duk wani abu da za a ci a sha a ji daɗi irin na kayanmu na 'yan birni da sauransu.
Kamar me kenan?
Kamar irin su shawarma, burger, pizza, chocolate, ice cream, komai da ka sani.
Kai. A? Ya sunanta ne?
Sunanta Hajiya Salamatu.
Kai kai, gidan Salamatu, kin ci daɗi kenan. To ina jin ka, ka bamu labari, muna jin ka.
To muna tare da ita tsawon watanni. Muna soyayya, komai yana tafiya. Har na ce to ya kamata manyan iyayenmu su sani cewar ina son ki. Sai na aika ɗan saƙo cewar a sanarwa mahaifinta cewar ni fa na gani ina so. Saboda gaskiya ta shiga raina sosai. Ina ƙaunarta. Da aka yi haka sai muka ci gaba da soyayyarmu, kuma komai sai yake tafiya yadda ya kamata. Ana nan ana nan ana tafiya ana tafiya, sai wata rana sai wani saurayi daman ya shi ma ya zo ce yana son ta, sai ya samu babanta. To da yake da ita nasara daga Allah take zuwa, sai ta ce ita ba ta son wancan, ni take so. Da ta ce ba ta son wancan, ni take so, sai aka zo a daidai wannan lokaci kai ta ce tana so, shikenan. Kin ji yadda kike so, shi nake so. Yan uwanta suka yi da cewar eh, ni take so. Wani laifi ne mata? Yace to alhamdulillah, fari balle na baki. Kawai da yake wani dan gidan masu kuɗi ya fito, su tana son shi, sai ta manta da labari na. Irin wayoyin da muke yi da ita da daddare, time ɗin da take bani muke waya da ita like 12 to 2 haka zuwa ƙarfe 3 na dare.
Sai ta koma bashi.
Sai ta koma tana bashi attention ɗinta. Sai na ce ni ba zan iya jura irin wannan al'amarin ba.
In ka kira call waiting kake ji ko?
In na kira sai na ji it's another call, cewar tana waya da wani. Ko da yaushe sai na yi mata like 20 miss call to 30. Zuciyata bugawa take kamar na mutu saboda zafin soyayya. Ina son ta, Allah ya sani. Amma soyayya tana da wuyar sha'ani. Na sha wahala sosai. Allah shi ya san abin da nake ji kawai.
Allah sarki.
In banda Ubangiji ba wanda ya sani sai Allah. Allah ne ya san wahalar da na sha da wahalar da nake ji da yanayin yadda nake ji a yanzu. Ji nake babu wani abu da yake min daɗi a rayuwar duniya. Ji nake mutuwa ma tana iya ɗauka na saboda I'm ready to die.
Allah sarki.
Na sha wahala.
A'a, Malam Abdullahi. Subhanallah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Sorry. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Abdullahi. Ka san dole mutum yana tana rabuwa da masoyi, Bahaushe yana cewa babu daɗi. A duk lokacin da aka ce masoya za su rabu, tabbas ana shiga wani yanayi na rashin jin daɗi. Amma me ka fi tunawa ko me ya sa ka kuka a halin yanzu?
Irin abin da nake tunawa a cikin soyayya mu da ni da ita, cewa ba za ka rabu da ni ba, ka tabbata kana tare da ni. Na ce ina tare da ke, in Allah ya yarda ki ci gaba da addu'a, domin Allah shi ne yake shiga kowane irin al'amari, komai nashi ne.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato Hassan Makeup ya fito ya ba wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Khadija mai bakin kisa haƙuri, inda yake ce mata duk abin da ya yi ya ba ta haƙuri, sannan duk zagin ta ya yi ya ba ta haƙuri, ta yi haƙuri. Ya haɗa da cewa musamman ma zagin iyaye da yake yi shi kam yanzu ya daina. Sannan za ku ji cewa wani matashi mai suna Abdullah ko kuma Abdullahi ya faɗa soyayya da wata, inda har ta kai ta kawo ta sa shi kuka, inda ake tambayar sa wasu irin abubuwa yake kawo mata, ya ce ai ice cream, pizza, shawarma da dai sauransu. Inda ya fashe da kuka a lokacin da ake tambayarsa, inda ya ce ai wani ne ya masa gora nan take tana ganin wani kawai saboda yana da kuɗi ko kuma babansa yana da kuɗi ta faɗa soyayya da shi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.